الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد والمحمد. اللهم صل على محمد
صل على محمد
ومحمد. اللهم صل على محمد
صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan kamar yadda nake ganin an sani akan asasin shelantawa da aka yi shine ci gaba da wannan jeri din na muhadarori ko kuma silsila ta muhadarori wadda aka sanya ma suna IMN ta harbi kanta a ƙafa, ko kuma harkar musulunci ta harbi kanta a ƙafa. Wannan kuma shine zama na 55. Lokacin da 'yan Zaria suka zo ziyara bayan idin ƙaramar sallah na wannan shekarar 1443, wato 2022, mun jinkirta wasu mawdu'ai duk da yake suna da alaka da wasu daga cikin ko kuma muhimmin mawdu'in da muka tattauna a cikin waccan ziyara ɗin, wanda shine mawdu'in wata. To amma duk da haka mun jinkirta wasu mawdu'an ya zuwa ga wannan zaman, tunda sun fi dacewa da nan ɗin, duk da yake akwai dangantaka, tunda asasi ɗaya ne, shine bin hukuncin Allah, bin addinin Allah subhanahu wa ta'ala, shine asasi. Duka ga baki ɗaya dalilin jayayyanmu da yan IMN da shugabanta shine wannan, cewa addini na Allah ne. Ayar da na karanta yanzu na buɗe wannan zaman da ita, kafin ita a ce qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kadhabtum bihi ma indi ma tasta'jiluna bihi inil hukmu illa lillah yaqussu al-haqqa wa huwa khairul fasilin. Kun lura, wannan shine asasi, cewa hukunci na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ba na wani Allah ba, kowane ne wannan ghair din. Mun ƙi sai dai mun bauta ma Allah yadda muka fahimta, ba muna da'awar cewa muna da alhaƙiƙa alhaƙa almutlaqa ba, ba mu da wannan itiƙadin, ba mu yi wannan da'awar ba. Mun tafi ne akan yadda wasu daga cikin malamanmu suka tafi. Daga ciki akwai Asaidul Haidari, kamar yadda mutane suka sani cewa akwai abin da ake ce ma addin, sannan akwai abin da ake ce ma kira'a ko fahimta ta addin. Wani lokaci wannan kira'a ko fahimtar tana iya mutabaka da addin, wani lokaci tana iya rashin mutabaka da addin, amma ya zama dai kana da hujja. Wannan shine ra'ayi.
Ba mu yi da'awar taskatuwar addini ga mu ba, ba mu ma yadda ma akwai wani abu wanda mutum zai yi da'awan shi ya ce wannan shine addini, sai wannan ita ce fahimta ta dangane da addini. Kun gane abin da nake nufi? Wannan ita ce kira'ata dangane da addini, amma ba wannan abin da nake akan shi shine addini ba. Akwai addini, sannan akwai fahimta ta addini. To ba mu yi wannan da'awar ba. Abin da muka yi da'awa shine fahimtar mu ta addini ta saba ma wannan abin da ake akai a cikin IMN, wanda a bayyane yake akan cewa bin san ran wani Allah subhanahu wa ta'ala ne. Shi bin san ran wani Allah bai da wahalan ganewa. Kun gane abin da nake? San rai bai da wahalan gane bin shi. Har shi mai bin san ran nashi ma ya sani akan asasin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa kowace rai, balil insanu ala nafsihi basiratun walau alqa ma'azira. Mun yi takaitattun bahasosi gajeru sosai akan bin san rai. Kadhalika sawwalat li nafsi wa kadhalika sawwalat li nafsi. Kuma tamkar haka ne raina ya riya ma, ya sawwala ma, ya nuna ma. To wannan shine asasi ba, asasin ba shi ba ne shakhsana ɗin saɓani da wani, kamar yadda muka faɗi a wata amsa da muka ba da a zaman Zaria, don zaman da muka yi da mutanen Zaria don ba wani personal abu ne akan asasin mabani da mabada. Akwai abin da ake ce ma alhaq, wato gaskiya. Sannan akwai abin da ake ce ma fahimtar ka dangane da alhaq, wato ko alhaƙiƙa duka ɗaya, wanda ake ce mata alhaƙiƙar nisbiya. Akwai abin da ake ce ma alwaƙi'. Sannan akwai abin da ake ce ma fahimtar ka dangane da alwaƙi', ƙira'arka, an lura, dangane da alwaƙi'. Amma shi ko bin san rai, to shi ya fita takhassusan ba ma taksisan ba, wato ba shi ne abin da muke tattaunawa ba. Bin san rai sam bai da mahalli na a tattauna shi. Da Allah ba wani, akwai wani hoto a cikin nan? A'a, yayi nan. Hotuna biyu ne. Zan kada in manta. God, na gode. Da nake magana kan san rai ne sai na suna da hotunan saboda suna da alaƙa da san rai. An lura. Da sannu za ta bayyana insha Allah. To sai saboda haka sai muka jinkirtar da wasu mawdu'ai zuwa yau. Manzon Allah alaihi afdalu salawatil musallin, an ruwaito shi ya ce, mallam